Saboda mu zo a buɗe musabaka yau ranar Juma'a 21 ga watan Maris. Musabaka, yadda kowa ya sani, ita ce wadda yara da matasa suke zauwa suna gwadin kowa ƙoƙarin da aka gare shi ko ƙwarewar da aka gare shi bisan karatun Ƙur'ani. Don saboda harka ta zam ta karatun Ƙur'ani kuma ta zam ta musulunci, ta zam ta addini. Da haka nan Président Abdourahamane Tiani ya ce mu zo mu kawo muku gaisuwar shi bisan wannan taron da kun ka shirya da za a yi, inda za a ganin cikin ƙwararri wanda ya fi ƙwarewa ko waɗanda suka fi ƙwarewa. Ya ce mu zo mu kawo gaisuwar shi dan mutum ne wanda ya ba da gaskiya ƙwarai, ya ba da ƙarfi ƙwarai bisan harka in an ce ta addini ce, harka in an ce ta karatun Ƙur'ani ce. Dan a koda yaushe yana cewa wannan halin da mun ka shiga cikin shi, in ba dan Ƙur'ani, in ba dan addu'o'i da ake ba, da ba mu kai inda muke ba a yau. Shi ne yake cewa ku ƙara, kuna yi dama, amma ku ƙara ƙoƙarin da kuka yi bisan karatun Ƙur'ani ko ta yaushe kuma ko a ina. Hamma yanzu da muke cikin wata wanga na azumi, wanda karatun Ƙur'ani ko kowace addu'a ta hi karɓuwa a cikin shi. Ya ce a kawo saƙon shi na a gaya muku, Nijar tana da buƙatar addu'a. Nijar tana da buƙatar karatun Ƙur'ani. Ku matsa, dama kuna yi, amma ku matsa, ku ƙara matsawa bisan harkar karatun Ƙur'ani, don mun san in akwai wannan karatun Ƙur'ani, akwai waɗanga addu'o'i da kuka yi ko ta yaushe, duk wanda ya ce zai shiga cikin harkarmu don ya ɓata ta, ko na gida ko na daji, kunya zai yi, insha Allah. Da haka ne muka zo mu kawo gaisuwar shi, mu kawo irin lisahin da yake shi ga bisan harkar zancen karatun Ƙur'ani, ko a ce gaba ɗaya zancen musulunci. Yadda na ce, mutum ne wanda ya ɗauki musulunci da mahimmanci, kuma ya ɗauki karatun Ƙur'ani da addu'o'in da kuka yi da mahimmanci, don ya tabbatar da yadda mu ma mun tabbatar da tare da shi duk halin da muke ciki, duk ƙoƙarin da muka samu, duk galabar da muka samu saboda karatun Ƙur'ani, saboda addu'o'i da kuke nan ga yi, sai a ƙara yin su, a ci gaba ga yin su, a jimre, insha Allahu, bisan wannan karatun da addu'o'i, wahalar da muka yi baya ba mu yin ta a gaba, insha Allah. Muna kai ga bakin wahala, muna kai ga bakin abin da muke nema ga ƙasar Nijar, muna kai bakin wahalar da ake cikinta yanzu. Sai mu ƙara ce muku mun gode, mun gode, mun gode, mun ƙara godiya bisan duka ƙoƙarin da kuna yi muna a koda yaushe, tun da kowa ya yi karatu, kowa ya yi addu'a saboda ƙasa, ƙasar shi ya yi ma. Amma mu da yake mu a gaba, dole mu ce mun gode bisan abin da aka yi ma ƙasa. Allah shi taimaka, Allah shi ba mai rabo sa'a, yara waɗanda suka zo su yi karatu. Allah ya taimake mu, Allah ya kare ƙasarmu, Allah ya kare ƙasashen AES da duka ƙasashen musulmi. Haza wassalam.
Merci, mon colonel. Mu ma mun gode a sunan DG ORTN, RTN. Mu guna gode parce que ko l'année dernière kun zo wajen musabaka 2024. Muna kara godan ku. Mun gode.